Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda yake cewa albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa, ma'ana da mai saye da mai sayarwa suna da zaɓi matuƙar ko matsawar ba su rabu ba. Ma'ana a lokaci guda ɗaya za ka iya ganin abin mutum kana so, ku yi ciniki, ku yi siga, nawa ina so, na yadda zan sayan maka kaza ne, na yadda na siya, na yadda na siyan maka. To kuna da zaɓi kuma duk da kun yarjejeniyar cewa okay, kun yadda da cinikin, ka yadda za ka biya, na yadda na siyan maka. A lokaci guda ɗin kuma da za ku ce kai kuma na fasa, na fasa siya. So kuna da zaɓi matsawar dai ba ku rabu ba. Amma in a ce misali ga abin mutum ka gani kana so kuma ya yadda zai siyan maka, to sannan bayan ka siya, ya yadda ya siyan ma kuma ka tafi, haƙilan bayan yau ko sai gobe ko sai jibi, sai kuma ka dawo abin ka ce ka fasa siya. Wannan baka da wannan dama, baka da wannan yanci, au kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma a mazhaba ta Malikiya ma, a ka'ida ma, ko a lokacin ne ma, inda aka samu an taradin minhu, aka samu yarjejeniya cewar ina son shaddan nan, e nawa take, duk kuɗinta kaza ne, ka siya, na siya, na siya maka, ku ɗauki kuɗi ka ba mutum. In dai wannan aka yi shi bisa yarjejeniya, to wannan ciniki ya ƙullu. Inda ake samun akasi bai fi a ce kamar yadda mata suke aikar ƙananan yara, to je ka so mun misali suga, sai je so gishiri. To a ƙa'ida shi ƙaramin yaro shari'a ba ta hau kansa ba, ba ta hawa kansa, da ma'abucin rashin hankali. Wannan yana daga cikin waɗanda su abin yake faɗuwa a kansu, da kuma mutumin da baya cikin hayyacinsa. Amma banda su, in dai mutum da lafiyarsa da hankalinsa aka yi yarjejeniya kaza. To shi yasa idan kuma irin aiki ne na mata, an aiki yaro so magi, ya je so gishiri, to wannan in an dawo ɗin akwai buƙatar, tunda wurin sayayya su ne, shi wanda aka sai hannun shi nuna fahimta da wayewa. Tare da fatar wannan nasiha za ta amfanar. Ina tuna kamar kusan sama da shekara, ya kai shekara 25, na taɓa zuwa kasuwa sai na sai rediyo. Hakikatan ba mu buɗe package ɗin ba, kawai na ce irin wannan rediyo nake so, sai aka ɗauko aka bani. Ina zuwa gida muna buɗe shi daga katan ɗin shi, package ɗin shi, sai muka ga marfin shi a ɓalle. Na komar da rediyon nan ga shi wannan ɗan kasuwa, babban mutum ne, sai ce gaskiya ba zai karɓa ba, da dai na buɗe a gabansa na tabbatar mai yana da ƙalubale kaza da an canza, amma tun nan sai da na tafi can, to wannan kuma ba zai karɓa, kuma bai saba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Amma irin wannan bagire yana da kyau lokacin duka sai wani abu ka nemi a gwada maka, a buɗe maka, ka tabbatar da ingancinsa da lafiyarsa, sannan sai ka biya kuɗi. In dai aka gwada maka komai yayi yayi, to kai kuma baka da iko, baka da dama ka dawo bayan wannan yarjejeniya an taradin minhum ɗin nan, ka ƙara dawowa ka zo ka ce wai kai ka fasa. Wannan baya halasta a shari'ar musulunci. Assalamu alaika ya Rasulallah.